Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barka da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Community Health Awareness, inda muke gabatar muku da shirarruka wayanda suka danganci wayar da kan al'umma dangane da cututtuka ko kuma lahiyoyin al'umma. A yau kuma muna tare da babban baƙonmu mai suna
Abdulhamid Muhammad Shagari.
Malam Abdulhamid Muhammad Shagari, muna maka barka da zuwa.
Ina godiya.
Ya. To, masu kallon mu, yau kuma a cikin shirin namu muna ɗauke da wata cuta daga cikin cututtuka wadda ake kira gaida ko kuma ƙyanda, wadda a turance ake kira da measles. Malam Abdulhamid, za mu so ka yi ma masu kallon mu bayani me ake kira ita wannan cutar ta gaida.
To, Malam Almustapha, ita dai wannan cuta ta gaida cuta ce wadda a turanci ake kiranta da measles, kuma cuta ce wadda ke damun manyan mutane, tsofaffi, amma ta fi damun mutane waɗanda suke yara 'yan wata 6 zuwa 'yan shekara 4. Ita wannan cutar tana bayyana ne game da wasu ƙuraje da za su bayyana da ko za su bayyana a cikin jikin yaro, waɗanda za ga yaro yana jin ƙaiƙayi ga jikin shi, kuma ƙurajen suna mai ciwo sosai, kuma za ka ga yaro yana da fever, ma'ana zazzaɓi mai girman gaskiya lulluɓe yaro. So za mu yi bayanin wannan cutar ne idan mun shiga cikin gundarin wannan shirin, insha Allah mutane za su ji wannan.
Masha Allah, Malam Abdulhamid, muna godiya sosai. To, Malam Abdulhamid, za mu so mu ji kila in akwai abubuwa, ko in ce wayanne irin abubuwa ne ke kawo wannan cutar ta gaida?
To, ala ayyati halin, ita wannan cutar ta gaida ko kuma na ce measles, akwai wasu ƙwayoyin halittu wanda ake cewa virus, gaskiya su ke kawo ta. Wannan virus ɗin ana kiran shi ne a turance a rubella virus, ita ke kawo wannan cuta.
To, Malam Abdulhamid, muna godiya sosai. Sai dai za mu so mu ji ya wannan cutar ke yaɗuwa ga al'umma.
To, wannan cutar gaskiya kamar yanzu halin da muke ciki an san coronavirus, ita ma wannan virus ke kawo ta. Yadda mutane suka san cewa wannan corona tana yaɗuwa ne ta hanyar tari, ta hanyar atishawa ko kuma ta hanyar taɓa jikin mutum wanda ke da wannan cuta. So ita ma wannan cutar ta gaida ko kuma ta measles tana samuwa ne, tana transmitting, ma'ana mutum na iya ɗaukar ta ta hanyar tari ko ta hanyar atishawa ko kuma ta hanyar taɓa jikin mutum. So idan mutum lafiyayyen mutum ya taɓa wanda ke da wannan cutar ko kuma ya mai tari, wannan mutum wanda ke lafiyayye zai ɗauki wannan cuta.
Malam Abdulhamid, muna godiya sosai. Sai dai za mu so kai ma masu kallon mu bayani kan wayanne irin alamomi ne ake gani domin a fahimci cewa mutum ya kamu da wannan cutar.
To, Malam Mustapha, gaskiya alamomin sun kashi kamar gida uku haka. Kashi na ɗaya zai fara ne lokacin da yaro ya haɗu da ɗan uwan shi yaro mai ɗauke da wannan cutar ta gaida ko kuma ta measles a turanci kenan. Yaro zai haɗu da wanda ke da wannan cutar kwana 5 zuwa kwana 14 zai fara samun waɗannan alamomin kamar zazzaɓi, kamar gajiya, yaro zai fara tari, yaro zai fara atishawa, ko kuma yaro za ka ga ya kasa sukuni, ya kasa samun sukuni wanda zai yi bacci. A yaron ma ya kasa bacci sai ya ta kuka, saboda kamar yadda na bayani tun farko cewa waɗannan cututtuka ɗin ko kuma wannan cutar ta gaida an fi samun ta ne ga yara. So ya kamata uwaye su kula game da waɗannan first stage ko kuma da ce alamomi na farko wannan za a fara gane cewa yaro na ɗauke da wannan cuta, shine kamar yadda bayani farko, tari, atishawa, ko kuma yaro ya kasa sukuni, ko kuma zazzaɓi ya fara kama yaro. Kashi na biyu shine bayyanuwa waɗannan ƙurajen. Ya kamata iyaye su kula, waɗannan ƙurajen za su fara bayyanuwa ne ba gaba ɗaya jikin za su fara bayyana ba, za su fara bayyana ta bayan kunnen mutum, kunnen yaro ko kuma kunnen yarinya. So ya kamata iyaye, musamman mata, su riƙa kula, saboda wannan cutar ta yara ce. Za su fara bayyana bayan kunnen yaro, daga baya za su bayyana a jikin mutum gaba ɗaya. Sai kashi na uku shine a wanda abin ya tsanani kenan. Za ka ga yaro zazzaɓi ya kama shi sosai wanda bai iya control ɗin shi, kusan ma na ce kila hatta da mahaifiyar yaro ba za ta iya control ɗin wannan zazzaɓin ba. Za ka ga yaro ba zai iya bacci ba, za ka ga yaro yana samun matsala game da shiɗar shi, Za ka ga yaro yana samun matsala a game da magana shi ma, yaro ba zai iya magana ba. To wannan stage ɗin, lokacin ya kamata a ce mutane kafin a kai wannan stage ɗin su fara garzaya asibiti saboda su haɗu da likitoci ko kuma ma'aikatan lafiya saboda a samu a shawo kan wannan matsala.
Matakin da ya dace kenan. Domin a ɗauki matakin da ya dace.
Eh, saboda ɗauki matakin da ya dace. Na'am.
Masha Allah, Malam Abdulhamid, muna godiya sosai. To ita wannan cutar tana da magani, ana iya magance ta, sannan ya ake magance ta kuma?
Well, wannan cutar gaskiya a likitoci har yanzu ba su bayyana ko kuma suka bayyana wani magani ne za a magance wannan cutar ba. Ma'ana wannan cutar ba ta da magani kai tsaye da za a ce wannan shine maganinta. Sai dai suna ba da magunguna ne saboda a rage waɗannan cututtukan ko kuma waɗannan alamu da ke bayyana ga cikin yaro, rage su har Allah ya ba yaro lafiya. Amma dai magani kai tsaye da za a ce wannan magani ne, kamar a ce misali mutum na fama da zazzaɓi, a ce a bashi paracetamol, kaga maganin zazzaɓi ne. Amma ita wannan cutar ba ta da magani direct ko in ce kai tsaye da za a ce wannan shine maganinta.
Sai dai likitoci su yi ƙoƙarin magance waɗannan domin rage ma yaro raɗaɗin shi wannan ciwon.
su magance waɗannan alamomin Rage ma yaro wannan raɗaɗin.
Masha Allah, Malam Abdulhamid, muna godiya sosai. To da yake zaka ga wasu lokuta mutane muna da al'ada ko kuma in ce sakaci dangane da lahiyoyinmu, sai ka ga cewa mutane ba su cika ɗaukar mataki ba, wani lokaci sai abin ya ta'azzara. To rashin ɗaukar mataki cikin lokaci ko kuma rashin ɗaukar matakin game da wannan cutar, me yake haifarsuwa ga shi wanda ya kamu da wannan cutar, Malam Abdulhamid?
So Malam Mustapha da masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, kowace cuta idan ba ɗaukar mata mataki ba to tana kawo wasu matsaloli ga jikin yaro ko kuma ga jikin babba ko kuma na ce ga jikin ɗan adam baki ɗaya. Gaskiya wannan cutar tana da haɗarin gaske. Mutane suna ɗaukar ta kamar tsawon lokaci ne, ƙaramin lokaci za ta wuce, za ta wuce. Gaskiya eh, za ta wuce saboda ƙaramin lokaci gare ta, amma dai idan ba a ɗauki mataki ba to za ta haifar da wasu matsaloli. Za ka ga yaro idan ba ɗaukar mataki ba, za ka ga yaro ma ya daina ji. Wannan ji na magana ba na masa ba. Za ka ga yaro ya daina ji, wani saboda ruwan da ke fito mai a kunnen shi zai daina ji, wani saboda ruwan da ke fito mai a idanun shi. Za ka ga yaro gradually gradually, ma'ana lokaci zuwa lokaci, za ka ga yaro ma ya rage gani, ganin shi ya ragaita. Sannan wannan matsalan tana da matsala sosai saboda idan ba ɗauki mataki ba har mutuwa ma yaro na iya yi. Sannan kamar na ya bayani tun farko cewa wannan cutar tana kama manyan mutane, tana kama yara, har tsofaffi ma tana kama, tana kama mata masu juna biyu, Malam Mustapha. So mata masu juna biyu tana ja musu matsala sosai, su karan kansu da kuma yaron da za su haifa. Misali, za ka ga mace mai juna biyu idan tana da wannan cutan, za ka ga ta haihu amma yaron baya da nauyi sosai. Yaro zai zo ɗan ƙarami da shi, kila ma bai isa ba. Kai Malam Mustapha, wannan cutan tana haifar da a haifi yaro ma bai isa haihuwa ba, ma'ana lokacin haihuwar shi bai ba sai a haife shi saboda wannan tsananin cutan. Wannan tsananin cutan tana jawo mutuwa, mutum zai iya ma rasa shi baki ɗaya. So wannan cutan ba wata cuta bace wadda za a tsaya ana wasa da ita. Ya kamata a ce idan mutum an ga waɗannan alamu ga jikin shi, a yi ƙoƙari a ɗauki wani mataki saboda tana jawo rasa rayuwar yaro ko kuma babban mutum.
Masha Allah, Malam Abdulhamid, muna godiya sosai. A gurguje za mu so Malam Abdulhamid ka yi muna bayani dangane da yadda mutane za su kare kansu daga wannan cutar domin guje ma waɗannan haɗurra da ka lissafo na ita wannan cutar.
Gaskiya haka ne. To akwai abin da a turanci ake ce ma prevention, shine hanyoyi da zaka kare kanka game da wannan cutar. Gaskiya kamar yadda na yi bayani cewa ba wani magani kai tsaye da ke maganin wannan cutar, sai dai akwai magunguna waɗanda za a magance waɗannan symptoms ɗin ko kuma waɗannan alamun. Babban mahita a wannan cutar shine a samu a sha kanta kafin ta zo. Samu a sha kanta shine a harka ce ko kuma hanya ce guda biyu. Ta farko hanya ce wadda za a samu a yi vaccine, a Hausa ake kira da Rigakafi.
rigakafi. Ake mata wani take da rigakafi kafin magani.
Eh, haka ne. So ana mata rigakafi kafin cutar ta zo. Rigakafin kuma ana ɗaukar ta ne a mataki guda biyu. Mataki na farko, yaro idan yana shekara wata 12 zuwa wata 15 ake ma wannan rigakafin ta farko.
Ta biyu kuma shekara 4 zuwa shekara 6 ake mai wannan allura. Sai mataki na biyu shine maybe a watakila kana da iyali da yawa, kuma ɗaya daga ciki ya kama da wannan cutan. So wani mataki za ka ɗauka na ka kare sauran 'ya'yanka da wannan cutan? Shine isolation, kamar da yadda ake yi a lokacin corona.
Kamar a keɓe shi wanda ya
Shine a keɓe yaro, saboda idan yana haɗuwa da 'yan uwan shi yara, kaga dole zai transmitting ɗin wannan cutan, saboda wannan cutan da Turanci ana kiranta kamar communicable disease, ma'ana cuta wadda ake ɗaukar ta daga yaro zuwa yaro ko kuma daga mutum zuwa mutum. So idan yaro ya kamu da wannan cutan daga cikin 'ya'yanka ko kuma daga cikin mutane, ya kamata a keɓe shi saboda a kare shi, a kare kuma sauran mutane daga kamuwa da wannan cuta.
Masha Allah, Malam Abdulhamid, muna godiya sosai. To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri tare da Malam Abdulhamid Muhammad Shagari. Ni da na gabatar muku har kullum sunana Almustapha Abubakar Amana. Kada ku manta ku yi subscribing channel ɗinmu, sannan kuma ku yi liking, ku yi comment. A shirye muke kuma har kullum domin amsa tambayoyinku. Mun gode. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.